Insha Allahu a yau in Allah ya yarda zan kawo ɗan taƙaitattun bayanai akan amfanin man riɗi ga jikin ɗan adam tare da amfanin man zaitun a lafiyar ɗan adam. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da wannan lokaci kuma barkanmu da sake saduwa a cikin wannan sabon shiri namu mai suna Daga Taskar Gidan Magani Herbal. Shiri na musamman da ya saba kawo muhimman bayanai akan magungunan gargajiya tare da koyar da hanyoyi masu sauƙin gaske da mutum zai iya sarrafa maganinsa da kansa in Allah ya so ya yarda. Alhamdulillahi, kamar dai yanda aka sani, shi dai riɗi wani albarkatun gona ne wanda Allah ya albarkace mu da shi mu ‘'yan adam. Yana da matuƙar amfanunnuka da yake da shi ta ɓangare da dama. ‘'Ya'yansa ana ci domin a ji daɗin baki. Haka kuma ana amfani da shi wajen haɗa magunguna kala daban-daban. So amma a taƙaice bayanin da zan yi ne akan wato ainihin man riɗi ɗin da irin amfanunnukan da yake da shi ga lafiyar ɗan adam. Kaɗan daga cikin irin amfanin da man riɗi yake da shi. Shi dai man riɗi daga cikin ayyukansa yana gyara fata, sannan kuma yana gyara gashi. Ma'ana abin nufi a nan shi ne shafa shi a jiki yana gyara fata, ya sa ta ta goge ta yi laushi. Haka kuma idan mace tana kitso da man riɗi yana sa gashinta ya yi sheƙi, ya yi santsi kuma ya yi laushi. Sannan gashin nan ba zai riƙa kakkaryewa ba. Sannan abu na uku daga cikin abubuwan da man riɗi yake yi a jikin ɗan adam, man riɗi yana ƙara ƙiba, musamman idan mutum yana amfani da shi a cikin abincinsa. Kamar mutumin da yana cin abinci amma sai ya rasa ina abincin nan yake je masa, kana cin abinci amma ba ka ƙiba. To idan aka samu man riɗi ka riƙa yawan amfani da shi, in ma girki za a yi ma a girka ma da man riɗi, idan wani abu za a soya ma a soya ma da man riɗi. In Allah ya so ya yarda ana samun wato dacewa a cikin haka ɗin. Sannan kuma man riɗi kaɗan daga cikin irin amfanin da yake da shi ga lafiyar ɗan adam. Man riɗi yana ƙara yawan ruwan mama na mace, musamman mai shayarwa wacce ya zamana cewa jaririnta baya wadatuwa da ainihin ruwan nononta. Idan tana son samun ƙarin ruwa sai a samu man riɗi, sai a riƙa haɗawa da zuma da garin hulba, sai ta riƙa shan cokali 3 da safe, 3 da rana, 3 da dare. In Allah ya so ya yarda ana samun sauƙi daga matsalar ƙarancin nono. Sannan kuma wato yana maganin ciwon jiki da riƙewar gaɓoɓi. Man riɗi kenan. Wa'innan kaɗan kenan fa daga cikin irin amfaninnikansa, amma idan aka ce za a yi ta faɗan amfaninnikansa sai mu cinye lokacin da muka ɗaukar wa shirin ba tare da an kammala faɗe ba. Yanzu sai kuma abu na biyu, shi ne man zaitun, wanda shi ma zan faɗi kaɗan daga cikin irin amfaninnikan da yake da shi ga lafiyar ɗan
Kar dai ku manta ku danna subscribe domin ci gaba da samun shirye-shiryenmu.
Don haka Shi ma man zaitun yana daga cikin irin amfanunnukan da yake da shi ga lafiyar ɗan adam. Yana da amfanunnuka masu tarin yawa. Daga cikin irin amfanunnukansa shi ne yana korar shaiɗanu daga jikin mutum. Ma'ana, idan ya kasance mace ko namiji yana fama da matsala ko cututtuka irin waɗanda suke da alaƙa da aljanu, akan riƙa amfani da man zaitun a cikin abinci. Haka kuma ana shafa man zaitun a jiki, sannan ana shafa shi a ka domin magance matsaloli masu alaƙa da shaiɗanu. Haka kuma shi ma yana gyara fata, yana kuma gyara kai. Sannan daga cikin irin amfanunnukan da man zaitun yake da shi shi ne, wato yana ƙara wa mutum vitamin E a jikinsa, sannan yana ƙara ƙarfin garkuwar jiki, ya kare jikin mutum daga kamuwa da wato cututtuka, musamman irin su kansar mahaifa da makamantan haka. Sannan kuma wato shi man zaitun, daga cikin irin ayyukan da yake yi, yana magance matsalar hawan jini. Sannan kuma yana daga cikin irin ayyukan da man zaitun yake yi, yana rage kitse daga cikin jinin mutum. Mafi yawan mutane idan kitse ya musu yawa a jiki, sukan yi fama da lalurori kamar irin su ciwon ƙafa, irin su nauyin jiki, irin su kasala, irin su yawan bacci da makamantan haka. A ƙarshe idan ma abin ya yi yawa, sai ya zama an yi ƙibar da za ta gagari jiki sarrafawa. Idan mutum yana amfani da man zaitun a cikin abincinsa, yana kawar da irin waɗannan matsalolin cikin sauƙi kuma cikin ƙanƙanin lokaci in Allah ya so ya yarda. Don haka shi ma man zaitun yana da tarin ayyuka ko kuma amfanunnuka da yake da su ga lafiyar ɗan adam. Sai dai mu taƙaita ga abin da ya sawwaƙa wanda muka ɗan yi bayani a kai. Muna fatan Allah ya ba mu lafiya da zama lafiya. Har kullum ni ne Kabiru Ishaq Ya Sayyadi a tare da ku cikin wannan shiri na Taskar Gidan Magani Herbal. A ƙarshe nake cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.